Kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki, ko kuma in ce Kiwon Lafiya. Shirin da yakan zo muku daga nan gidan TV na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne wanda yake tattaunawa akan duk wani batu da ya shafi cuta, wato kan abin da ya danganci lafiyar ɗan adam, a inda mukan gayyato muku ƙwararrun likitoci, masana, ƙwararru da kuma ma sauran jami'an lafiya, a inda muke tattaunawa akan duk wani abun da ya shafi cuta na jikin ɗan adam, a wanda a har kullum ni Khadija Mahmud nakan jagoranci shirin. Kamar kullum, yau ma mun karɓi bakuncin Malama Nafisat Abdul Karim Garba, wacce ƙwararriyar mai yin hijama ce, kuma maudu'in da za mu yi a cikin wannan shirin shine mahimmancin alfanun hijama ga lafiyar ɗan adam, wacce ba yau ne zuwanta na fare ba. Mun taɓa yin ainihin wani shiri tare da ita a inda muka tattauna shi ma akan wannan hijama, wato kan ƙaho kenan. So saboda haka maudu'in da za mu tattauna da ita kenan a cikin wannan shiri. Amma jama'a masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin gabaki ɗaya, bari mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci, da muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa. Haka yake, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na faɗi cewa yau a cikin shirin na Lafiya Uwar Jiki muna tare da Malama Nafisa Abdul Karim, wacce ƙwararriyar mai yin hijama ce, wata kan ƙaho kenan a da Hausa, wanda a Larabce ne an samu sunan shi, a Larabce ne da Larabci ya zama a hijama, amma a Hausance an fi sanin shi da ƙaho, irin wanda mutanen da suke yin shi ɗinnan da ƙaho dai da sauransu wanzamai. Amma a yanzu bari in gabatar muku da ita Malama Nafisa, ko kuma in ce Dr. Nafisa ne da koma menene ne, bari mu ji a bakinta. Malama Nafisa, muna miki barka da zuwa Kaftan TV.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam. To muna fatan kin shigo lafiya.
Na shigo lafiya, alhamdulillah.
Ya hanya?
Lafiya lau.
To masha Allah. Ta jama'a masu kallon mu, zan iya cewa wannan shiri zan iya in ce mishi part 2 zan ce ne ko menene, a inda Malama Nafisa dai ta cika alkawarinta akan cewa a wancan shiri da a wancan zaman da muka yi, shirin da muka yi, na manta wani rana ne, inda har nake ce masu kallon mu na yi alkawari zan je a yi min hijama, idan na ji in zama ganau ba jiyau ba, zan zo in ba da labarin abin da na ji sakamakon yin hijama. To kamar yadda na faɗa ɗin, na kuma je na yi, to gane kuma alhamdulillah, to yanzu na zama ganau ba jiyau ba akan shi ainihin hijama. To saboda haka shi yasa na ƙara ce bari in ƙara gayyato mana Malama Nafisa, mu ƙara ji daga bakinta, a inda zan ƙara mata wasu tambayoyi da ya shafi wannan abun dangane da kuma bita da kuma ƙara tushi akan waɗansu batutuwan da muka yi da ita a wancan lokaci, sakamakon yanda shi hijaman ya zama kamar wani sabon abu ne, duk da yanda dai mutane suka san shi kuma tsohon abu ne da ya samo asali tun lokacin iyaye da kakanni, amma har yanzu akwai mutanen da ba su gama su san shi ba. To ban sani ba, ƙahon ne ba sa ganewa ne, ko ku a'a sunan hijaman ce ba su ganewa, ko ku a'a zamani ne yasa aka mamanta daga baki ɗaya ana ƙahon, ba mu sani ba. Amma ko kila Malama Nafisa tana da ansar wannan tambaya.
To masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kaman shirin da ya gabata yadda muka tattauna akan hijama. Hijama ya samu asali ne daga tun zamanin annabawanmu, magabatanmu da manyanmu, zan ce kakanni da kakanni, wanda sun ɗauke shi magani ne mai mahimmanci kuma sunna ne a addinin Musulunci, wanda a al'adance Yawanci mutane, kakanni da kakanni namu na da sun ɗauke shi da mahimmanci. Duk ciwo da yake damun ka, an yi maka ƙaho zai gushe, zai warkar maka a cikin ƙanƙanin lokaci, ba tare da a cikin mintuna ƙalilan za ka ji sauƙi a jikinka. To da mutanenmu suna tunanin camfi ne, irin a za ka je ma wannan duk ba wani abu ne na zamani ba. To daga baya magabatanmu manya da Larabawa da dattijai da likitoci suka yi bincike mai tsanani akan hijama, sai suka gano mahimmancin shi ga lafiyan ɗan adam. Don yanzu a misali a ce duk cututtuka da suke damun ɗan adam, kamar a ce a 100 cututtuka 100 da suke damun ɗan adam, gaskiya ba zan iya ce a cikinsu akwai wanda hijama ba zai iya magance maka ko kuma ya samu ya durƙusan maka da ciwon har sai ka samu sauƙi daga gare shi ba. To kin ga an samu ci gaba. Da suka ga abin yana da amfani, sai likitocin duniya suka zauna a kai, aka yi muhawara, aka yi research, bincike kenan, sai aka zamanantar da shi. Aka yi hanyoyi da dama wanda mutum ba zai ɗauki ƙwayoyin cututtuka ta wurin yin hijama ba, kamar da yanda ake yi da ƙaho. Kisan da da ƙaho ake yi. In aka yi da ƙaho, to kin ga wasu ƙwayoyin cutuka za su iya shiga jikin mutum. Aha. Kuma su masu sa bakin su su ja ma, kisan akwai matsala. Za su iya ɗiban wani bacteria haka, ƙwayoyin cuta ya shige musu. To yanzu sai aka gane ake yi da kwalabe. Bayan an gama amfani da kwalaben ma da abubuwan da ake tsirawa jini yake fitowa, shi ma bayan an gama amfani da shi, akwai hanya da ake gasa su, a wanke su, a fidda duk wani ƙwayan cuta da ke jiki, yawwa, a tsaftace shi saboda kare lafiyan ɗan adam. Saboda kowa kin ga da irin yanayin cutar da za a cire a jikin shi, kuma jini ya ƙunshi cututtuka kala-kala. To in an wanke an gasa, yanda dai irin masu aski da likitoci masu operation, ehe, yawwa, za a tsaftace, a gasa, a yi waye, ehe.
Saboda ya zama na cewa babu wani cuta tattare da shi.
To shine. To shine.
To masha Allah. Malama Nafisa, kin gani kam yanzu tunda na zama gano nike ba jiyau ba. Kin ga da ina tantama akan cewa to ni wannan tsagi tsagi tsagin da ake cewa da huji hujin da ake da kuma irin tsoro, ina ta tsoro ina ji, because ko allura in za a yi maka na dinga abun nan kenan. To amma kuma lokacin da kike huhudawan sai ban ji irin tsananin zafi sosai ba a wurin. To ban sani ba tasowa ne yake, tun da ni dai ban ga ta bayan ba, ban sanya ake ce to wannan irin siddabaru ne.
Eh, ai kisan kaman shirin da muka
Ke dai ba Xylocaine kika yi min ba, alluran kashe zafi balle ice.
Shi yasa nake gaya
Amma sai dai ka ji dan dis dis.
Shi yasa shirin da muka yi da ya gabata nake gaya miki kan cewa ya danganta da horon da mutum ya samu. Kin gane ko? Akwai wanda in ya zo yi miki zaki ji tsananin zafi. Kuma ya danganta da yanayin kayan aikin da mutum yake amfani da shi na wurin ɓuɓɓula ƙofofin da jini zai fito. Sannan kuma kin ga ba a yadda a farka mutum ba. To wasu da zaki ga akwai mutane da yawa an musu hijama zaki ga an bar musu tabbai a jikinsu.
Eh, haka, balli balli balli.
Yawwa, to balle-ballen an fi sanin shi ne a zamanin da na gargajiya da ake yin ƙaho. Amma yanzu gaskiya bai kamata a ce an yi maka ƙaho na zamani wai a ga wannan Ehe.
Balle balle ba.
Kuma in har mutum ya samu ƙwarewa da horo ta wurin yin hijama, ya kamata a ce in yana miki ma ba za ki sani ba gaskiya, ji za ki kama ana mintsininki, in an gama sai dai ki ji jini yana fita.
Eh, gaskiya ba ma duka ba.
Eh.
Ni dai yanda na ji, yanda kika san kaman idan ka ji ciwo ne za a yi maka ɗinki. Kin san in za a yi maka ɗinki, to a kan ciwon sai ana yin allura Xylocaine. Alluran da ake yana kashe wurin, sai in bayan can an jima an gama tukunna sai ya fara zafin shi. To ni dai haka na ji. In da kika sa kika yi dan bar cups din a jiki, kika yi pumping din shi inda jinin zai taru kenan ba, inda kikan cire cup Kofunan ɗin, sai in aka huhuda shi sai a maida. To ni dai kam na dai ji an yi cak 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 hakan nan ne, in ce to ya ake ciki, ina da data da hankali ina jira in ji fa ba a gama ba, wasu a ce an yi uku, an yi huɗu, amma har an yi nisa da ya ce. Sannan kuma kin san ni ta zillimi ina kallon zai bar tabbai, saboda ni dai bana kaunan tabbai. To sai na ga irin naki kuma ya zo da wani sabon samfur, saboda kamar wanda na ce miki, amma yar uwata sanda za mu yi ma aikin gana ta har ita ma kin yi mata da kika zo yi mini din. To kin ga ai nata din shi ma na zamani din akai mata, amma nata akwai tabbai a jikin shi.
Kuma kin ga an ɓata mata fata.
Amma to ba kya ganin ko kila yawan kila adadin yawan faɗin girman inda aka tsagan ne zai ba da isasshen jinin da ake buƙata ya fita ne, ko ya abun yake?
To gaskiya ita
Ko kuma kankantan inda aka dai huda din jinin ya wadata ya isa?
To gaskiya ita dai duk wanda ya gani, wanda ya san harkan hijama kuma ya samu kwarewa, horo na kwarewa, ya riga ya san farka ta akai yanda ake da aska na mutanen.
Allah ki daina wani farkawa, sai ka ce zani ko kuma wacce aka je aka operation cire wani abu.
Kin san a al'adance. Kin san al'adance na da, kin san da aska suke tsatsaga mutum. To ok, bari in gyara, tsatsaga ta akai gaskiya, ba bulbulawa akai ba. Ai in kin gani layi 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 haka ya a jikinta.
To amma na ji ma, bari ma na tuno wani abu, na ma manta tun lokacin ban faɗa ba. Akwai yar uwata da ta shigo ta ce miki wai ina abin da kike hudawa da shi. Wacce ce ba kwa nunawa?
Eh, dalilin da yasa ban nuna mata ba, za ta iya razana ki da shi. Kin gane, yana nan ne kamar allura, to bai kamata ba, wannan sirrinmu ne na likitoci. Kin gane ko? Yanzu maybe in ta ga bakin shi, ba zan nuna mata ba, saboda ina nuna mata ya riga ce kai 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 kai, bakin shi ko waye. Kuma a ka'ida ma kin ga kamar tiyata nake yi, saboda ita ta jikin ki ce, ta zo ne ta shigo kawai by accident, bisa tsautsayi ta shigo.
Wani bisa tsautsayi, gulma ne.
To gulma, kin san normally ba ma so wani ya shigo.
Zan kare.
Kin ga yadda ake yin operation, in kin lura da uniform ɗina da face mask da hand gloves da komai, yanda ake operation ba a so wani ya shigo, saboda kar ta kawo miki wani bacteria ko wani abu. To ta shigo ne maybe don ta ɗauki wani abu, to ta so kuma ta ga da me nake kulawa. To ba zan gaya mata ba, saboda ba ma son abin da zai razana mana mara lafiya, kin gane? Na ce mata ba lallai ta gani ba, kawai ta wuce. Kin gane?
Eh. To kila ko ɗin tana ganin dai wai ai ban yi ƙara ba da sauransu.
Kuma gani take ina yi kawai na wuce, ina yi na wuce, ta rasa da me nake kulawa.
Eh, to shine sai irin take kallon cewa to wai ko irin na dai dake ne ina daurewa ina jin zafi saboda su yarda a yi musu dai da sauransu da sauransu. Na ce wallahi ni ban ji Sai dai kuma inda kika ce a idan aka zo yi, in dai mutum ma ya ji dan zafin hudawa, to yakan kasance a wurin akwai
bane. Haka take tunani. Internal injury, akwai guri da ya kume mai ciwo. Kamar kin san suna da back pain, joint pain, ciwo na gaɓoɓi haka. Zaki ga mutum ya daɗe yana jin miki a jikin shi, baya ciwo da an taɓa ciwo. To in an zo dole kin san an sa cups, jinin sai ya taru, mataccen jinin daidai wurin ciwon. In an zo za a bula, dole za ka ji zafi, saboda gurin ai akwai miki. To shine.
Na gane. To amma ba kamar yadda ita wannan na wanda ta nuna din na wanda aka ciro mata, na ga jinin wani dunkulallu dunkulallu haka kamar hanta. Haka ne yake fitowa?
Na ji daɗin wannan tambayan naki. Kisan akwai mutanen da zaki ga ba sa yawan ciwo, ba sa yawan irin zuwa a duba musu lafiyansu, irin yadda ake cewa bayan duk wata 6 ka je a yi maka check up, a maka bincika maka lafiyanka, me kake da shi, me baka da shi. To zaki ga mutum yana da wani, zaki ga yana da sanyin kashi, yana da a'a irin jinin shi akwai blockage, kitse, a'a uric acid, waye, irin duk menene abubuwa dai da ba a so ya zama, saboda baya shan magunguna antibiotics haka da suke a kare garkuwan jiki.
Eh, daga kamuwa da cututtuka.
Yawwa, daga kamuwa da Eh, baya sha.
Babu wani rigakafi ke Mutum.
Eh, baya sha. Kin gane? To dole sun aka zo yi musu hijama, Za ki ga an samu wannan mataccen jinin da yawa a jikinsu. Wasu kuma za ki ga irin suna da, ya danganta da me ake cewa jinin mutum, genotype ko?
A'a, ban gane ba.
Eh, wani za ki ga kamar blood group da ake ce da genotype da ake ce mutum ya je ya yi test a asibiti. To wani za ki ga AA ne, wani AS ne. To kisan a cikin su za ki ga akwai wanda yake saurin ko malaria ya kama shi ko waye. To yanzu kin ga akwai wanda kullum aka je miki test din malaria sai ki ga an ga mild kaɗan ko ga 1% ko sauro 100 za su cije shi ba zai tara mai.
Ni kamar ni in ba 100 ba ko miliyan ne ba zan
Yawwa, to za ki ga yana da
Ni dai ba na jin an taɓa yin mini gwajin malaria an ganna da shi. Kuma duk inda zaki ga mutum yana ce sauro, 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 to ni dai ka in dai kika ji na ce sauro, to mai jin sauron na ranar sai dai ya kwana a zaune.
To kin
In dai na ji sauro, gaskiya mutum sai dai ya kwana a zaune, wala ban ma jin su.
To shine.
To Kila ina nauyin bacci ne sun cije ni ban sani ba.
ya danganta.
Na ce to ai in sun cije ni ban sani ba, ai zan farka in gani. Zan ga taban shi ko shida da sauransu, kuma babu.
To shine matsalan, kin gane? To za ki ga irin su, za ki ga akwai malaria da yawa a jikin mutum, akwai typhoid da yawa a jikin mutum. To in aka zo cirewa, za ki ga ya fita sosai. Da internal injury kuma, kin san wani zai buge sai ya mance da wurin. Za ki ga every kowane shekara in ya zagayo hamata, lokacin sanyi, hunturu, za ki ringa ji wani guri a jikinki kamar yana ciwo.
Yana miki ciwo, eh.
To irin wannan kumewa, internal injury da ake cewa kin ji ciwo ta ciki baki san da shi ba. To an yi hijama za ki ga jinin gaba ɗaya ya fito. Kamar yanzu yan ƙwallo, na gaya miki a shirin da ya gabata da na gaya miki duk ƙwallo da suka buga sai sun je a yi musu hijama, saboda wannan buge su da ake da faɗuwa da suke da waye, in an yi suna jin daɗi su samu relief akan su je su sha wani pain reliever, wani maganin sauke gajiya da sauransu.
Tunda da abin da ka sha sai Ya kwantar, amma shi kuma wannan zai fitar maka da shi gabaki ɗaya.
Yawwa, to shi Ga kuma masu sanyi ƙashi, rheumatism ɗin nan da waye, shi kin ga mun yi hijama wani lokaci zaki ga mutum ba za ki samu jini da yawa ba saboda bayi da cuta na ƙwayan jini, sai dai yana da sanyin ƙashi. Zaki ga ruwa daban a gefe, tsinkakken ruwa, zaki ga jini a dunkule a gefe.
Ok, ko kuma ki ga ɗin yayi ruwa ne, kamar ruwa ne ke tasowa sama sai jinin a ƙasa.
Ya yi irin Yawwa, kamar kuna. Aha, kamar kuna. Wani zaki ga mai ma akwai wasu suna cewa wai yanayin fata ne. No, akwai wanda ba yanayin fata ba. Kamar yanzu in sanyi ya miki yawa a jiki, in aka sa cups ɗin, in aka yi, kisa in ya ji pressure, wannan ƙarfin ja ɗin, to zaki ga ruwan ya fita, amma zaki ga wani ya miki kamar wucin zazzaɓi. Kin gane? Ya yi irin kamar kin ƙone, ya ɗoɗɗoro ruwa. To immediately bayan an cire, ana cire kwalban ake so sai a ɗan mammatse shi a cire ruwa, sai mu sa miki sinadaran mayukan da muke shafawa, shikenan.
Magunguna.
Ba zai bar miki tabo ba, ba zai komai ba.
Kawai haka zai haɗe abin shi. Masha Allah. Lallai kam. To amma a ganin ki zuwa yanzu, kina ganin da kaman in za mu kintata, za ki iya ce kaman daga shekara nawa ne a ƙasa dai Najeriya haka dai, irin dai yamu yamu ba a cire ƙasashe makwabta?
Masu sauraro, a yi min afuwa.
Me ya fa?
Mura.
To alhamdulillah dai, Allah ba dai tambayan bane dai ko?
A ni yanzu akwai tambaya da zaki min akan hijama ko haka kika min daga bacci zan baki ansa, kin sani.
To ni me ma nake cewa ne ma? Wani ma magana ma ne na ɗauko, ni kam na tsaya.
Kin ce daga shekara nawa?
Yawa.
Kin tabbatar zan iya baki ansa a kowane yanayi?
Daga kamar shekara nawa ne za mu iya cewa shi wannan hijaman aka fara zamanantar da shi? Don saboda gaskiya, maganin gaskiya, ina ranar da ran da muka fara yin maganan ɗin da ke muna tare, akwai wani ogana yi min magana akan cewa irin ya kamata zai miki, za a yi inviting ɗinki, za a gayyace ki saboda irin Mutane na amfanuwa ta wannan hanyar, yanda cututtuka suka yi yawa, kamar rasa me ke damun ka, a saka a wannan inji da sauransu, wanda yawan ma gwaje-gwajen kanshi exposing kanka kake yi ma ƙwayoyin cututtuka da sauransu. So wasu kuma ma magungunan, kai ta faman shan ƙwayan nan, kai ta faman shan ƙwaya, kana gajiyar da ƙodunka da su hanta da sauransu. Bayan nan kuma babu ma tabbacin ingancin magani. Wasu kamfanonin alli ne, alli chalk haka, baka san dai meye ne ma aka yi da shi ainihin magani din ba. To kina ganin kamar daga shekara nawa ne za a ci shi hijama din ta dawo? Don kin san akwai sunnan da ana yin ta, sai kiga ta tafi an bari, sai kuma kiga wani abu lokaci ɗaya. Yawa, yanzu kamar kwansalwa, yadda kika san za a yi hauka da kwansalwa, kin dai san lokacin da aka yayin zamanin kwansalwa.
Naman salwa, kwan salwa.
Yanzu ina ake labarin salwa? Ko ina salwa ta tafi? Oho, ban sani ba ko har yanzu ana yi.
Akwai masu
Akwai shi, amma ba kaman wai yadda ya taso fafafafa
Eh, kamar an daina kiwon su ne ma.
Oh.
Kin san 'yan China dama da Indians kamar sun fi amfani da salwa, ko da Larabawa.
Oho. Da dai da salwa ɗin lokacin bayan daga nan aka tsiri nonon raƙumi, aka tsira fitsarin raƙumi, aka tsiri menene ɗin raƙumi, shi ma dai haka. So kin ga shi ma ya zo ya wani, shi ma dai zamanin shi ne, shi ma ya zo ya wuce. Duk da cewa dai har yanzu ɗin nonon raƙumin dai magani ne, amma kin san sai ki ga mutane idan aka ce ai abu kaza yana magani, sai fa ki ga mutane, mutane, mutane da dai sauransu. To ba za ka ce za ka yi blaming mutane ba, na ka ɗora laifi na mutane don sun yunkura sun tafi neman magani akan abu, saboda wuya ce ta ishe mutum da cututtuka da kuma yanayin zamanin da ake ciki da abinciccikanci da sauransu da sauransu. Wanda kin ga a ni dai a bayanan da kika yi, ko da a zaman bayan da muka, kin ga a bayanan ki har ta maganin hawan jini shi hijaman nan zai iya yayi maka. Kin ga kenan kuma baka da, kin ga kaman hawan jini yana ɗaya daga cikin cututtukan da kulli yau mai kana kan sai ka sha magani. In baka sha magani ba, akwai matsala a cikin shi. To bari in ƙara komawa dai kan shi tambayan da nake, kina ganin shi wannan hijaman daga shekara nawa ne ya fito aka dawo da shi?
Gaskiya a ƙiyasce, yadda tarihi daga Larabawa ya nuna, su suka ƙirƙiri bayan zamanin magabatan annabawa da kakanni, suka ce bari su fara yin amfani da shi. Akwai wanda suke da wuta, kin gane ai na gaya miki akwai dry one, akwai wet one, akwai wanda ake bulawa. Har suka zo suka fara suna yi, ya kai shekara 5,000 da aka fara kirkiran shi, aka fara zamanantar da shi daga wurare ƙasashen fararen fata, Larabawa, Egypt, ina su 'yan China, su waye haka suka fi su sun fi mu sanin muhimmancin abun ma sosai.
Na gane.
Kin gane, daga baya sai aka zo kuma aka zamanantar da abu.
Da ranar da ni fa za mu yi program ɗin wancan na fari, da muna cikin magana sai aka ce ai za mu magana akan hijama. Na ce, "Me ya hijama?" Wai baki san hijama ba, kaza kaza. Na ce, "Ni meye shi?" Aka zo aka ce min wai to bari a tura mini hoton shi in gani. Aka turo min, naga abu an kakkafa kofina. Na ce to ni wannan masu kisan akwai wa'insu wanda zaki ga jikin su tsuro tsuro, irin ya fito mungula mungula.
Kin yi tunanin shi ne.
Na ce to ko shi ake yi yankewa shine? Sai aka zo aka ce mini a'a, ke ƙaho ne irin wanda ake yi na ɗari, aka yi zamanantar da shi ya koma irin a zamanance a asibiti da sauransu, ba wannan ba. To amma kamar yanzu, to ke za mu kira ki herbalist irin doctor ne ko kuwa medical? A wani ɓangare yake?
Shi
Kike yanzu ke kina ɓangaren likitan maganin gargajiya ne ko kina ɓangaren likitan asibiti?
Hijama therapist, eh, to za a iya cewa shi kin ga abu ne zan ce Eh, saboda ai shi kin ga zan iya ce miki yanzu abu ne zan ce miki na gargajiya, amma kuma an zamanantar da shi.
Kin ga zai zama kamar herbalistic ne ko?
Saboda ba zan ce miki medical doctor ba, za a iya ɗaure ni, ni ba medical doctor ba ce. To ai magana ce ta gaskiya. Training ɗin da na samu daban. Ina yi ƙarya yanzu na ce ni medical doctor ne, yanzu likitoci ina gama shirin nan za a ritsa ni a sani a gaba. A ina na yi specializing? Kin gane ko? To ni training ɗin da na samu daban na hijama da sauransu. Kin gane abin da nake?
Herbalistic haka na
To a kan shi shi kuma zan iya ƙura mutum. To shi kuma likita yanzu zai iya ƙure ni a ɓangare da dama.
Kowa da
Yawwa, kin ga bai kamata in ari
bakin mutum ki ci albasa ba.
Yau, a'a, ko dai in saki kwai, kin ga ba da gara in faɗi abin da kawai, kin gane, na sani.
To lallai ka. To jama'a masu kallon mu, kuna dai jin yadda tattaunawar namu take kasancewa tare da Malama Nafisa, a inda muke dai tattaunawa akan abin da ake kira da ƙaho, ko kuma in ce hijama a turance, kuma ma ana kiran shi da cupping. Amma jama'a masu kallon mu, kafin mu ci gaba da wannan bayanai da muke ciki, bari mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci, mu sha ruwa, mu dawo sai mu ci gaba. Ku dakace mu, muna dawowa. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi, inda muka je Malama Nafisa ta ɗan sha ruwa. Kuna dai jin yadda tattaunawar namu take kasancewa tare da Malama Nafisa, wacce ƙwararriyar mai yin hijama ce, a zaman da muka yi da ita yau zama na biyu kenan, wanda na cika alkawarin da na ce zan je in miƙa kaina in ji in sadaukar ma saboda lafiyar masu
Sadaukarwa
Sadaukarwa na yi wala sadaukar da kaina in je in yi wannan abin domin in ji kada in yi ƙarya, in faɗi gaskiyar me na ji a jikina. Kuma gaskiya tsakanina da Allah na ji daɗin shi, kuma gaskiya ba zafi, kuma bai bar min tabbai ba. Saboda haka ina fata za ku kasance tare da mu domin jin har ƙarshen wannan shirin namu tare da Malama Nafisa, a inda dai har yanzu ina ta faman matso maku ita tana ƙara gaya muku bayanai akan wannan hijama, saboda ni kam da ina ganin kam za a samu mafita cikin wannan al'amari, a huta da afe-afen ƙwayoyin. Ina fata kuna jin daɗin kasancewar ku tare da mu. Malama Nafisa, muna magana akan daɗewan lokacin yin shi ɗin ne ba? Da ke faɗin shekarun shi. To wannan yana ma nufin kenan ba wai wani abu ne da aka dawar da shi ba. Amma a yanzu kamar wani lokaci kika fara, kamar tsawon wani lokaci kika ɗauka kina ainihin amsan training zan ce, ko ya kina horo, wani lokaci, tsawon lokaci kika ɗauka na horuwa akan shi wannan aiki naki da kika ƙware akan shi a yanzu?
To zan iya cewa ni na samu training, na zauna ne tare da wani ɗan uwana da yake yi. Lokacin ma ina tsoro, kuma gaskiya ina da ƙyanƙyami. Kin gane? In za su yi haka sai in gudu, in ce ba zan iya gani ba, wannan abun ƙazanta ne kaza haka, kin gane?
Eh, kuma na irin me, na cupping ɗin ne ko na ƙahon ne?
A'a, na zamanin yake training ma mutane. To lokacin sai na nima aka fara, sai na ce bari dai in daure tunda ana yi. Ki san me yasa na yi? Saboda yan uwana mata. Saboda yan uwana mata na ce bari in gwada. Ai wani lokaci mata za su so, kin ga mace za ta iya yi ma namiji, amma mata ba kowacce ce take so namiji ya mata ba. Kin gane ko? To kuma a irin wannan abubuwa ya kamata a ce muna dan sadaukarwa, mu ma muna sadaukar da lokutan mu saboda taimaka ma yan uwan mu mata. Sai na daure haka, na ɗan addu'o'i na ce a fara, na shiga cikin su ina yi. To waɗanda ake ma training gaskiya su zan iya cewa sun ɗauki lokaci mai tsawo. Na same su ma suna yi.
Ok, sai kika yi shiga cikin su kuka ci gaba.
Kawai uniform na sa, na fara shiga cikin su. In za a yi ma mutum sai in shiga. Tun ban fara bulawa ba, duk abin da za a yi dai kawai attention ɗina Attention ɗina na kai in kalla, in ga duk wani abu da ake ma mutum.
a hankali a hankali.
To da aka zo irin akwai wata da aka bula ma, na ga kalubalen da zan ce na samu, na ga jini ya taru sosai, kawai sai na saki komai na gudu. Sai na kan ba zan iya ba. Sai aka ce a to ai dole ne, dama Duk likita in zai taimako, kin gane, dole sai ya sadaukar da lokacin shi kuma ya zama mai dauriya da sauransu. Sai na dawo. Na dawo, sai ya ce to punishment ɗin da zai bani, ni zan daƙa cire cups ɗin. Ina cire jinin, ina maidawa in za a maida, in ba za a maida ba kuma sai in cire.
In ya zama babu jinin mai yawa ke.
Eh, normally kin san ana yin first round da second round, sai an tabbatar jinin ya fita. Kin gane? To sai na da na yi kuma ranar shikenan. To gaskiya ni tsawon lokaci da zan ce na ɗauka lokacin kafin a ce na koyi hijama, duka duka bai fi ko 3 months bai kai ba.
Masha Allah.
Ko 3 months bai kai ba, saboda in sa yi ma mutane sai ya ce in sa, in na sa ya ce in bula. Sai ke ta mamaki, sai ce to su waɗanda suka daɗe ma suke yin, ya aka yi su kalla, ya aka yi har na zo na fi su. Sai na zo bana jin tsoro.
Haka da.
Sai in aka turo mishi irin wanda za a yi musu hijama, sai ya ce su samu Nafisa. Kin gane?
Eh.
Already ni kuma lokacin ni ina kaman ban kware ba. Sai kuma yanzu akwai mutane da zan iya gaya miki. Kin ga ba nan kaɗai muke da office ba, muna da shi a Kano.
Haka kika faɗi.
Eh, muna da office ɗinmu a Kano, sannan muna yi a nan. To yanzu still akwai mutanen da a Kano za su ce su Nafisa suke so ta yi musu hijama. Kin gane ko? To ya danganta da training ɗin da ka samu, kuma kin san kana yi kana ɗan lallaba mara lafiya, kana sorry ɗin nan, sannu, a ɗan hura nan kamar yadda na yi.
A ni baki ba wani sannu da wani sorry ba, wani sorry da sannu.
To ma sauraro, kun dai ji halin ɗan adam tun da an riga miki.
Zan yi wa kika ta caccaka allurai.
Eh, kin gani, gaskiya ban ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, amma akwai waɗanda zaki ga sai sun kai shekara ma ana musu training, wata 6.
Ya danganta. Ya zai
Sorry wa sauraro, mura nake.
To Allah ya ba da lafiya.
Amin ya Allah.
Kila hijamin za a miki a
Ni zan je in yi maka a hanci.
Au, ana yi a hancin din?
A to bakin faɗa. Ni dai lafiya lau na je, ƙurar ofis aiki ya sa min tari.
Da Allah a'a, ki rufa mana asiri. Babu ke kam da abinci kika zo, kar ki bar mana ma'ana. Bari mu koma shi wannan maganan yadda ke bayani akan cewa wata duka duka wata 3 kika daga nan aka sake miki kina iya ki yi shi. To kenan bayi da wani kayyadajjen lokacin da za a ce lokaci kaza za ka kai kana yi. Idan dai an tabbatar da kwarewanka don za ka iya ka yi, daga nan za a iya. Shi ma freedom ne ake baka, license ne ake baka, koya ake?
Za a baka certificate, sai an tabbatar ka iya, saboda risk akwai hatsari, abu ne na lafiyan dan adam. Yanzu kin ga akwai wanda har yanzu na fara hijama ba su kware ba, amma sallame su.
Ba za su iya yi ba.
Ba su iya bulawa ba, ba su iya pumping ba, ba abin da suka iya dai suna yi suna tsoro tsoro, ba confidence, kin gane haka? To ba za ko da shekara kika in baki kware ba, ba za a bar ki taba jikin wani ba. Kin gane? Shi da kanshi ya kwanta, shi da ya min training sai da ya kwanta na yi mishi.
Masha Allah.
Kin gane?
A'a, magana.
Sai da ya kwanta na yi mishi ya tabbatar na kware, saboda ya ce ba zai sa rayuwar mutane a haɗari ba. Dama duk wanda ya gama, kamar yanzu ya maka training ya ga ka kware, zai ce kaɗan mai a gwiwan shi ya gani ko a ɗan cinyan shi ya gani, kin gane? Saboda ya tabbatar kin iya bulawa, kin iya kaza, kin iya kaza. In kin iya, shi kenan, sai a baki freedom ɗinki. Shikenan. Kuma duk sanda zaki je aiki zai jima yana bibiyan ki, kuna tafiya tare.
Ok, da shi duk inda aka nemi ki zaki gaya mishi akan cewa
In aka kawo in aka kawo patient ma aka kawo mishi, zai kira ki. Shi zai yi abun, amma sai ya zuba miki ido ya gaya zaki kawai. Kisan hijama shi kowane yanayin ciwon jikin mutum akwai part inda ake sa cups. Kin gane?
Eh.
In baya ne akwai inda za a sa, in haƙarƙari ne, in kwankwaso ne akwai, in gwiwa ne, duk ko ina akwai. To Shine.
Na gane. To amma me yasa wai wani lokaci wannan jinin din in ya tashi fitowa sai ki gan shi a daskare na wani baki wani iri haka?
Shi yasa aka ce miki mataccen jini. Jinin ba shi da amfani a jikin mutum.
To shan iska yake yi sai ya dunkule a cikin kofin ɗin ɗan da kin san jini dama baya son iska, yana kauri.
Shi ne ake ce dead blood.
Kin gane? To wannan ɗan lokacin ne na kafin a jira kofin ya cika ne, to sai ya dunkule nan koko yaya abin yake?
Rashin kyan shi ne da gurɓacewan shi.
A dunkulen yake fitowa?
A'a. Da ya fito sun taru, in kika lura, dan baki ga lokacin da Dan baki ga lokacin da na yi maki naki ba.
Sai ya yi kamar gwangwanin alale. Ban gani bayan.
Akwai wani ma in kina mishi bayan an bula zaki ga yana tsirtuwa haka. Yana fitowa da irin ƙarfi.
Jini.
Kin gane? To a dalilin da yasa muke sa cups ɗin kenan na wasu 'yan mintuna. Kin gane? In aka sa su na wasu 'yan mintuna ya taro jinin. Ya taro mataccen jinin. Jini mai kyau ba zai tsaya a wurin ba. Saboda shi yana zagayawa ne cikin jijiyoyinki, ba abin da ya isa ya tsayar da jininki mai kyau daga gudana daga, saboda yana amfani da heart, da zuciyanki yake amfani.
Shi
Kin san heartbeat ɗin mutum, kin san duk jini mai kyau da ke jikinki heart ne yake harba shi a jijiyoyinki.
Yana da haɗe da zuciya,
To duk jini mai kyau wannan cup ɗin bai sai ya danne shi ya tsaya ba.
Ok, na gane. To kenan kin ga duk wani jini mara kyau yana saman fatan jikinki kenan.
Kin gane?
A sama yake a ije shine wanda yake dalilin cushe jijiyoyi da
Shi cup ɗin, shi yana son duk san inda aka takura jini mara kyau. Kin gane ko? Lokacin ƙahon, kin ga ai ba training aka musu ba, suna amfani da kwakwalwansu ne da fasahansu na mutanen da da maganin gargajiya. Ai har sun san in suka sa miki abun zai tara jini mara kyau a gurin. Kin gane? Duk inda aka sa ƙahon aka danne zai tara miki jini mara kyau. Amma mai kyau ba abin da zai iya tsayar da shi, wucewan shi zai yi.
Ba zai shiga ba ya
Saboda ai a tunani in kika tsaya kika yi tunani, in jinin ki gaba ɗaya aka tsayar, ai kafin a gama hijaman kin mutu. Eh mana, a tunanin da zaki, saboda kin san wani yana ɗaukar lokaci, wani sai ya kai 1 hour jini mataccen bai gama fita daga jikin shi ba, wani 30 minutes, wani 45 minutes haka. To
Amma yanzu Malama Nafisa, yanzu za ki gaya mana tsawon wani lokaci kika ɗauka kina yin aikin hijama ɗin nan?
Ni gaskiya na ɗauki tsawon lokaci ya kai shekara 2.5.
Yanzu kamar shekara nawa? Ok, kina yin shi hijama kenan. Masha Allah. To a shekara 2.5 za ki iya gaya mana adadin mutanen da kika ma?
Gaskiya ba zan iya faɗa ba.
Sun kai 100? Sun kai 50?
Gaskiya sun fi, saboda in na yi ma mutum ɗaya, wani zai iya kawo mutum 10 saboda ya ji daɗin jikin shi, wani zai iya kawo mutum bakwai, wani zai iya kawo mutum 10. Kuma na yi ma mutane ina ga ba iyaka gaskiya.
Masha Allah.
Dan yanzu kin ga kamar a ofis ɗinmu na Kano akwai masu jira na in koma.
Ok, suna jiran su ki
In yi musu hijama, eh.
Masha Allah.
To kin ga kuma dole zan ba su appointment ne, tunda a nan ma ina yi wa mutane. To appointment zan ba su, in na je na yi, sai kuma in dawo, in kuma za su iya biyo ni inda nake, duk dai duk inda nake.
Dan kiga kaman ko jiya ai mun neme ki a ki zo ki ma a gida, akwai dai patient ɗin da za a yi ma, kika cikin tafi Hajj Commission, akwai waɗanda kika ce ma aiki ba ki samu damar zuwa ba. To ko ɗazu ma sai da ya bugo ya kira ni a waya, wai na ko kira ki, na ce ai za ki zo, akwai program, akwai wani interview da za mu yi, in kika mun gama zan miki magana. To yanzu Malama Nafisa, kina kallon cewa a wannan tsawon shekaru da kika ɗauka kina yi da kuma adadin mutanen da kike ma, a cikin shi dole ba za a rasa a inda kika taɓa samun irin wani dai turjiya ko kuma wani dai tarnaƙin dai wani abun da dai ya zama irin unsuccessful, ko kuma irin dai abun da dai ko ya jawo cece kuce, ko dai a dai samu ɗan matsalan wani abu dai ko wani challenges dai haka.
To gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, bisa tun da na fara yin hijama a ɓangaren lafiyan ɗan adam har gobe ina yi ma Allah godiya. Ban taɓa yi ma mutum hijama ya samu matsala ba. Ban taɓa yi ma ɓula mutum a ce ko ciwo ya ƙi warkewa ba.
Masha Allah. Masha Allah.
Kin gane ko? Ban taɓa yi ma mutum hijama bai kira ni a waya ya min godiya ba. Na ce miki har akwai masu cewa za su kai ni Maka.
Ai ni dai kujerun maka ɗin nan da Allah in kika karɓe shi ki ɗan ban ɗaya mana.
Kike daɗin ya miki yawa. Duk inda na je sai kin kankare ni kenan. Ko idan
Ƙauna ce.
To kina ji? Sai dai kawai ƙalubale.
Ai ina jin ma ni kaina zan fara hijaman nan ne.
Mutum biyu ne na taɓa ɓata ma rai.
Su ma ɓata musu rai da na yi gaskiya, hold up na samu. Na bar su da yunwa. Kisan normally in za a yi hijama mun fi so kada ka ci komai da safe.
Ƙwarai da gaskiya Kika faɗa a baya.
Eh, saboda ba ma so, mun fi so a cire maka mataccen jini kafin jininka ka ci abinci ya yi circulating gaba ɗaya. Mun fi so jinin ya fi fito mana yadda muke so. To na dan bar shi, aka samu hold up, ya zo yana ta faɗa irin na bar shi da yunwa, kuma bai fi irin zan ce miki duka duka hold up ɗin da aka samu bai fi 30 minutes ba haka.
Wasu dai rashin haƙuri ne.
Ehe, yana ta faɗa irin na bar shi da yunwa da waye waye. To na ji ɓacin rai kamar irin ma ba zan yi mishi ba. Sai na ce to ai ko kuɗi ya bani ina da lada a gurin Ubangiji, kuma customer ne, mutum baya faɗa da customer.
Eh, haka.
Kin gane? Sai na ba shi haƙuri dai, na mishi hijama kuma ya ji daɗi. Daga ƙarshe ya kawo min mutum uku.
Masha Allah.
Kin gane? Sai still wata mata ce ita ma haka za a yi mata. Ita kuma da ta zo za a yi mata ita ma, sai a daidai ofis ɗinmu ne shi kuma aka kira ni. Dan shi ma dai na ɗan yi delaying ɗinta ne 15 minutes haka, tana jira, wai tana jin yunwa, ta zo da abincinta a flask tana jira waye waye. To su ne dai irin suka ɗan ɓata min rai. To dama in kana harka da mutane dole sai ka yi haƙuri.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ita ta nemi ma kamar ta zage ni, irin yaya zan mata haka, waye waye. Sai na nuna mata cewa to a ita kamar za a ce mai kasa kaya ne da ɗan kasuwa, amma kuma in na yi niyya ɗin zan ki, saboda lafiyar ta ce, ba kaya na kasa a kasuwa ba. In ta tafi wasu za su zo.
Eh, haka sosai.
Ko ba haka ba?
Haka.
Ko da nawa za ta biya ni?
Kasuwa.
No, a'a, amma irin kwantar mata da ai ba amin shaidan faɗa ba take ce ina ko da kaina.
To masha Allah.
Kin gane? To sai su biyu ɗin nan ne kawai zan ce miki na samu wani ƙalubale na bacin rai a hijama, amma duk da duk hijama da nake yi yana zama successful, yana tafiya lafiya lau, ba wani matsala da duk wanda na yi ma hijama da yake samu ya ce bai ji daɗi ba, sai dai ma har ya kawo min wani.
Amma baki taɓa samun recommendation daga asibiti, irin maybe ko likita ya ce bari ya tura ka wurin inda ake yin kaza da kaza ba?
Da yawa. Akwai likitoci na asibitocin ƙashi haka wanda suke ma irin gashi haka na ƙashi, da wanda suka ɗan samu paralysis haka da sauransu.
Turo maka.
Akwai masu internal injury, sun yi accident haka, irin zaki ga sun jini ya kume, ana ta treatment, ana ta massaging gurin da sauransu. Tunda kin ga still ni ma ina massaging din, normal massage na ciwo da normal massage dai haka na essential oils da muke mayuka haka namu na gargajiya wanda irin zaka shafa wa mutum ya ji ciwo ya baje, duk muna yi.
Eh, na ga.
Kin gane? Nan ma na kware a wannan ɓangaren. To suna turo min gaskiya. In aka turo, sun yi gashin, gurin ya makale, jijiyoyin sun riƙe, to akwai inda ake dorawa. In aka yi hijama, insha Allah sai ki gan an cire wannan mataccen jinin, sai ki ga mutum ya samu lafiya.
Shikenan, sai a Samu sukuni. Ok, masha Allah. Allah ya kam. To yanzu kin ga kenan, amma to shi hijama akwai shi irin kamar yadda a asibiti akwai bangare-bangare na wuraren yin abubuwa, akwai su ɓangaren lab, akwai su ɓangaren su radiology da dai sauransu. So babu irin a ce akwai office na yin shi wannan hijama din?
A hospitals?
Eh.
Gaskiya normally hospitals da za ki gani, asibitoci zan ce. Kin ce in daina tura turanci ko in daina jefawa. To akasari gaskiya a asibitoci ba su cika amfani da hijama ba. In kin ga hijama therapist wanda yake yin hijama, to wurin shi daban yake budewa. Kin gane? Kamar irin masu asibitocin gashin ƙashi, kin gane? Kisan suna buɗe private asibitin nasu na kansu, za ki ga sun sa duk na'urorin da ake gashi da sauransu. To haka mai hijama zai buɗe nashi ɓangaren, saboda dukkan aikin shi daban ne, ba irin na operation na fiɗa ko wani abu na asibiti ba. Kin gane? Kowa da irin yanayin kayan aikin shi da yanayin fiɗa.
Kamar Na masu wannan aikin ido, kunne, haƙori da sauransu.
To gaskiya Asibitoci ɗaɗɗaya ne zaki ga suna haɗawa da wurin hijama. Kin gane?
Amma shi ma ɗin kila sai dai ya zama
Sai shi in ya ga dama, eh, nashi na kan shi, ya nemo mai hijama ya sa a gefe.
wanda ko kuma Ya zama ki ga haɗin gwiwa, irin kai ka ɗau ɓangaren kaza da ɓangaren kaza. Amma 100% likitoci sun riga da sun yarda da shi, babu wanda suke da jayayya akan yin shi hijama ɗin.
yarda da shi, eh, an amince da shi, sun sani. Sun sani.
Masha Allah. To yanzu kina ganin kamar mutane a yanzu haka, kina ganin akwai wani sauran tarnaƙin da ya rage akan yadda za a wayar ma mutane da kansu akan shi alfanun hijama ɗin ma lafiyansu? Saboda sai ki ga mutum lafiyanka ne fa, ai ta arta ana bala'i, ai ta fama, mutum ya yi kamar ban san da me zan kwatanta ba.
Kaman lafiyan kai zaka shi zai baka ba?
Kamar in ya samu lafiya ya taimake ka ne.
To gaskiya a shawarance zan ce ko na faɗa daidai?
Ai kuma a yaya ne?
Ni ina ba ma mutane shawara kan cewa ba ma sai baka da lafiya ba. Shi hijama suna ne mai ƙarfi, kuma hijama, duk da mai yin hijama, yana boosting immune system ɗin mutum, yana ƙara ma, a Hausance wato yana ƙara ma garkuwan jikin ɗan adam.
Eh, ƙarfi.
Garkuwan jikin ɗan adam ƙarfi.
Sinadarin shi ya ƙara.
Yawwa. Sinadarin me zan ce?
Eh, shine dai immune system, garkuwan jikin mutum.
Ehe, sinadaran ƙarin lafiya da suke jikin mutum, irin ƙofofin jini suke kare garkuwan jikin ɗan adam, duk yana ƙara musu ƙarfi.
wanda wanda suke daga ɗaukar cuta da sauri.
Duk wani abu da za a ce za a samu matsala da zai sa a ƙofofin jinin jikin ɗan adam da yake gudana ya toshe, blockage da ake cewa, da kitse ko da jini ko wani abu dai haka, yana cire shi gaskiya, da sanyi da irin su ciwon kai, migraine. Kin ga yanzu migraine duk in yayi ya ci ya ci ya ki cinyewa, in aka yi mai hijama ana rabuwa da shi a hankali.
To shi migraine ɗin a ina ake hudawa? Shi ma janyo shi za a yi a goshi?
Eh, ana huda shi gefe gefe nan haka.
Ka je ka ƙulu a goshi.
Eh, akwai wanda ma ana sawa a nan, akwai wanda in yayi worst akwai, amma fa jijiyoyin ma sai an lura da inda za a sa. Akwai wanda ana sawa a kai din ma, in fatan da tsoka an zai iya ɗauka.
Ok, a'a. To sai dai na maza kenan, na mata kamar aski za a musu?
Eh, sai dai baki so lafiyan ba, tun yaushe za a aske miki kai ba?
A'a, kutun yaushe dai za a aske musu. Ubangiji Allah ya ba su lafiya.
Yawwa, kuma Allah ya kare mu da haɗuwa da mugun ji da mugun gani.
Kwarai da gaske, saboda ita cuta idan kin ji kina ce kaza da kaza bai same ki ba, Wallahi bai same ki bane.
Bai same ki bane.
Dan bana manta, wurin dan baki wani kalilan ɗan labarin da ke da masu kallon. Akwai lokacin da ɗaya ƙarambau, da ne ƙarambau, sai aka ce ina kwanci a ɗaki, aka ce in sa calamine lotion da dai sauransu. Ke na zo wuya ta ishe na, aka ce wai ai kashin shaniya ake sha. Kin san Allah, lokacin muna Kaduna kafin mu zo dawo Abuja, da na ɗauki kafa inda aike na aka yi, wallahi ba zan je ba. Mama na ta ce da aikin ki ne ba za ki je ba. Da kafa na tafi zango. Duk wanda na gashi a yasa da ce don Allah gidanku da shanu.
Me za a shafa miki?
Ai taimaka shi shanu kada zai sha ya ji sauƙi. Duk wanda na gashi a yasa ce don Allah gidanku da shanu, ta ce
Ki ce ruwa ya yi wuya.
Ke sai da na je daidai inda zango, inda shanayen ɗin suke, gaya miki, shaniya ɗaya ta juya ta ɗaga bindi tana saɗaɗo kasu. Wani lokacin sai ce da Allah je ka taro. Ashe ga baki ba na kullum za ta labari ta ce, sai ta ce wa aje a kira na aiki ne masta.
Ya kika shafa kika yi?
Ke ne ma ban yi ba. A gida tsokana da suke wasu su ce scrap ko kuma scrap wai ko condemn. Ga miki ke na ga musiba. So a wannan na tabbatar da idan ciwo gaskiya sai an gane. Sannan kuma za ki ga ashe shi kashin shanun din ma idan aka kawo busasshe ake ma jikawa, in aka jika sai a tace. Don wani lokaci har yana yin tsutsa tsutsa. In gaya maki, dan ɗaya ne ma ba ko biyu, ki sa me na kwaso kashin shanu, kin san gana musgu.
Ga ƙwararriya.
Allah ya samu dace.
Malama Nafisa, a gurguje cikin minti barin ce ɗaya kawai, akwai abin da saƙon da zaki isar ma masu kallon mu, saboda za mu naɗe tabarman shirin, lokaci ya yi mana halin shi.
To masu kallon mu, kamar yadda dai kuke tare da mu a wannan shiri ko namu da muke na Lafiya Uwar Jiki a kan hijama. To shawara da zan ba masu sauraro, su ɗauki hijama da muhimmanci gaskiya.
A taƙaice.
Saboda a taƙaice ni dai hijama, alhamdulillah, shine magani na a koda yaushe.
Ta masha Allah. Jama'a masu kallon mu, a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki a yau 16 ga watan Janairu shekaran 2024. A madadin ni Khadija Mahmud da na jara gamar shirin da kuma bakuwar mu Malama Nafisa da daukacin abokanan aiki na, musamman injiniyoyinmu da suka tallafa suka agaza don ganin cewa mun sun sada mu da ku, kun ji mu rangaɗaɗa kuma kun gan mu tangararen, musamman Eunice Amos ta a wurin ɓangaren ganinmu, sannan kuma tare a inda Mr. Daniel shi ma ya naɗi shirin ya sa damu da gabaki ɗayansu dai, muna yi muku fatan alkhairi kuma muna fatan za ku tara da mu a gaba domin ganin wani sabon shirin da za mu zo muku da shi a cikin wannan gida. A dai yanzu, ma'asala.